وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu tashi a suratul haqa, sura na 69. Bara an taɓa kaɗan, amma bana za a koma farko don a samu cikakken fa'idan. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ya sa mu ga farkon sa lafiya, ƙarshen sa lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة والحاقة وما أدريك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحاقة مدنية مكية، 51 آية. سورة na alhaƙa, annabi yana zaman Makka aka saukar da suran, ayoyinta 51 ko 52. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaƙatu malhaƙa. Ubangiji yana rantsuwa da kiyama, alkiyamatu allati yahiqu fiha ma ankara min albasi, wacan nan wanda abinda ake musu na tashin kiyama yake sauka a ciki. Shi Allah ya ambace shi da alhaƙa. A wannan rana ne masu musun tashin kiyama za su tabbatar da akwai shi, masu musun hisabi za su gan shi, masu musun cewa akwai sakamako za su gan shi, ko kuma awil muzhiratu lizalika, ko ranan alhaƙan nan ita ne mai bayyanar da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa malhaqatu, shin menene ma alhaqa? Ta'azimun li sha'niha, dan girmama sha'aninta. Wa huwa mubtada'un wa khabarun, khabarul haqa. Alhaqatu na farko mubtada ne, malhaqatu na biyu ma ɗin nan mubtada ne, alhaqatu ma mubtada ne, jumlansa kuma labarin alhaqa na farko. Allah ya ce wa ma adarika, me ya sanar sheka? A alamaka malhaqatu, menene alhaqa mai kwankwasa? Wannan ziyadatun ta'azimin li sha'niha, din ƙara girmama sha'aninta. Fama al'ula mubtada'un wa ma ba'da khabaruhu, wa ma saniyatu khabaruha, ya a cikin maf'ul sani ne li azra. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa waɗansu al'ummomi da suka ƙaryata annabawa, me ya samu, me ya sauka a kansu. Kazzaba samudu, samudawa sun ƙaryata, wa adun da adawa, bil qari'ati, da mai kwankwasa, alƙiyamatu ƙiyama, li annaha, domin ita, taqra'ul quluba bi ahwaliha, tana kwankwasan zuciyoyi da tsorarrakinta. Da suka ƙaryata, kowanne Allah ya kawo masa irin nasa halaka. Fa amma samudu, amma samudawa, fa uhliku, an halakar da su, bi dagiya, da ƙara mai tsanani. Dagiya ɗin nan as-sayhatul mutajawizatul had, ƙara mai wuce haddi. Almaci zawdatul haddi, mai ƙetare iyaka, fi shiddati, a cikin tsanani. Ai ba wuta wani a kaka cire wuta, ba wuta ne.
عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Sakharaha alaihim, Allah ya saki iskan akan su ta rinjaye su. Sab'a layalin, kwanaki darare 7, wa samaniyata ayyamin, da kwana 8. Awwaluha, abin ya faru a farko, min subhi yawmil arba'a, Asabar ɗin ranar Laraba, li samanin baqina min Shawwal, kwana 7 da ya rage a watan Shawwal, wato 22 ga watan Shawwal, rannan Allah ya saukar da wannan iska da tsawa a kansu. Wakana ta kasance ne fi ajazi shita, a gefen lokacin hunturu. Sannan iskan nan ba ya tsaya ba ne tun da aka fara husuman mutatabi'atin, masu bin juna, iskan dai ake ta yi. Shabbahat bi tatabu'i fi'lil hasim, ta an kamanta ta da bibiyan fi'ili, a wato aikin mai yin lalas. Mai yin lalas yana yin lalas, yana sa askan nan cas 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 cas, haka yake yi. To haka aka kawo musu wannan iska, wannan na bayan wannan ba kakkautawa. Karratan ba da kura, mai bayan wani, hatatin hasima. Abin da ya faru bayan an kawo wannan iska, Allah ya ce fatar alƙauma, kana ganin mutanen fiha, a cikin wannan iska, sar'a, kayayyu, matsarohi na ababen jefarwa, haliki na halakaku, ka annahum, ka ce su a ajazu na halin, kututturen dabino ne, kawiyatin, abin yankewa, saqidatun farigatun, wanda an cinye, ma'ana an kada itacen ya zama baya da wani amfani. Allah yana gaya wa annabi, ka gaya wa mutanen ka yadda muke masu saba ma annabawa. Fa hal tara lahum min baqiya, shin ka ga raguwa a cikinsu da innan azaba ya zo? Ai azaba in ta zo ba ta ragewa. Na asibatu nafsin maqaddaratin aw ta'u lil mubalagati, a ce maimakon a ce fa hal tara lahum min baqin, sai aka ce min baqiyatin, wato saboda mubalaga, ai baƙin la, babu sauransu gaba ɗaya, an yi an gama. Sun da so ta annabawa, suka karyata saƙon Allah, Allah ya kawo musu azaba mai tsanani. Waja a fir'aunu, bayan waɗannan mutane, Allah na gaya wa annabi irin abubuwan da yake faruwa ga masu saba ma Allah da masu ɗagawa. Waɗancan ƙaryata annabawa suka yi, wannan za a faɗa fir'auna ba dama Allah ya bashi, ya yi sarauta, ya mallaki kowa ko ina ya bi shi, wajen birane 4,000 suna ƙarƙashinsa. Sai kawai ɗagawa ya kama shi, ce shi Allah ne ma gaba ɗaya. Allah ya ce to bari a ji abin da ya faru shi ma da shi, ɗagawarsa ta fi shi. Sai fir'auna ya zo wa man qibalahu a wani kira'an, ko wa man qablahu. Fir'auna ya zo tare da mabiyansa, shine man qibalahu, ko wa man qablahu, waɗanda suka zo gaba gare shi, al'ummomi kafirai. Wa fi qira'atin bi fathil qafi wa sukunil ba'i, shine qablahu din, ay man taqaddamahu min al-umam al-madiya. Wal mutafikatu, da mutanen mu'tafika, mutafikan nan aluha, mutanen ta, wahiya qura qaumi ludin, alƙaryun mutanen Annabi Ludu. Duk waɗannan Allah ya ce mutane ne wanda suka saba ma annabawansu, suka saba ma Allah, dukkansu sun zo bil khadiya, da kurakurai, bil fi'ilati zatil khada, ayyuka ma abocin kuskure. Fa asaw rabbahum, suka ba asaw rasul rabbihim, suka saba ma manzon ubangijinsu, ay Ludan, Annabi Ludu, wa ghairahu, da waninsa. Fa akhadhahum, Allah ya kama su, akhadhatan, kamu, rabiyatan, za'idatan, mai karuwa, fi shiddati, a cikin tsanani, ala ghairiha, bisa waninta.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
To Allah yana so ya nuna maka shi azaban Allah ba sai da wuta ba. In ya ga dama ya halakar da wasu da tsawa, waɗansu da iska, waɗansu da kifarwa. To ruwa ma da kake gani Allah na halakarwa da shi. Sai ce fir'auna abin da ya faru, inna lamma ɗagal ma'u.
Yayin da ruwa ya hauhawa, ala fauqa kulli shay'in, ya hau dukkan komi, minal jibali, ruwa duk duwatsun duniya, ruwan dufa na sai da ya gama shi. Wa gairi ya da wani ta zama na dufan. Domin duk ruwa da kake gani Allah yana yi a shekara yana da adadi. Duk digon ruwan da zai sauka a kowane shekara daidai yake da kowane shekara, Allah na kawowa ba ƙari ba daɗi. Idan Allah ya ga dama mutanen wurin sun tuba sun yi gabara, sai a kawo musu ruwa da yawa. Idan ko suka saba ma Allah, ruwan dai ba za a rage ba, sai a kai can inda ba kowa a zubar saboda a azabtar da su. To amma da za a yi ruwan dufa ne, sai Allah ya sake na sama ya sake na kasan ba adadi, sai ruwan ya cika ko ina ya haɗe dukkan wani dutsen duniya. Kaga kenan ashe Allah ya ga dama yanzu nan sai ya kawo ambaliya ya halaka ka. To su mutanen Fir'auna abin da aka kawo musu kenan. Hamalnakum, muka ɗauke ku, yani aba'akum, ya iyayenku. Dukkanmu nan gaba ɗaya mun shiga jirgin Annabi Nuhu don muna bayan tsotson iyayenmu. Shine Allah ya ce hamalnakum, mun ɗauke ku mu iyayenku. Idh antum fi aslabihim, yayin da kuke cikin tsotsonsu. Kowane ɗa yana cikin bayan mahaifiyarsa ya ɗauke shi. Don an ce shi Annabi Nuhu alaihi salam, mutanen da ya ɗauka a jirginsa ba su wuce 83 ba, sauran duniya don an halakar. Bayan halakar ɗin kuma da aka gama ruwan tufanu, ‘ya'yansa guda uku su suka raye mutane a duniya, shine Adamu na biyu, Hamu da Samu da Yafisu. Saboda duk wanda ka gani a bayan duniya ya hau jirgin Annabi Nuhu, yana bayan tsotson mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Shine Allah ya ce muka ɗauke ku, bai ce muka ɗauke su ba. Karka ce mutanen Annabi Nuhu ne da suka tsira kawai aka ɗauke mu, ma an ɗauke mu. Idza antum fi aslabihim, don da kuke tsatson ku, fil jariya, a cikin jirgi mai gudana, as-safina allati, wacannan, amilaha Nuhun, Nuhu ya aikata, wa naja huwa wa man kana ma'ahu, ya tsira da wanda yake tare da shi. Wa gariqal baquna, sauran duk suka nutse a ciki. Allah ya ce mun yi haka ne linaj'alaha, don mu sanya wannan aiki namu na halakarwa a ruwa, wa hiya inja'ul mu'minina, da tsirar da mu'minai daga azaba, wa ilakil kafirin, da halakar da kafirai, ya zamo tazkiratan, wa'azi, lakum, gare ku, wata iya ha uzunun wa'iya, kunni mai kiyayewa ta kiyaye ta. Duk mu ba mu gani ba, amma gashi ana gaya mana. Su waɗanda so gani aikin ya zama masu wa'azi, mu ma da muke ji kunninmu ya kiyaye cewa Allah na iya kawo azaba ko ta wani hali. Faiza nufiya fi suri, Allah ya ce to waɗannan kenan halakarwa Adawa, Samudawa, mutanen Ludu, mutanen Fir'auna. To akwai halakarwa na gaba ɗaya wanda kowa zai tafi idan ranan ya zo. Shine Allah ce fa'iza nufiya fi suri, idan an hura ƙaho, nafhatun wahidatun, hurawa guda ɗaya, lil fasli, saboda rarrabewa, bainal khalaiqi, tsakanin halittu, wa hiya saniyatu, ita ce na biyu. Don akan hura ƙahon guda biyu ne. Na farkon hurawa duk wanda yake duniya zai mutu gaba ɗaya. Idan kowa ya mutu, sai shi Israfilu mai hura ƙahon. Sai Allah ce Israfilu da saura? Ya ce babu ya Ubangiji, kowa ya tafi. Ya ce kai ma mutu. To in ya gama mutuwan, sai Allah ya ce limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, wa yake da mulki? Babu mai amsawa, duk wani mai rai ya tafi. To a wannan rana ne Allah zai sake tada Israfilin nan. In ya tada Israfilu, sai ya hore shi ya hura ƙaho na biyu. Hura ƙahon nan shine lil fasli bainal khalaiqi, lil fasli, saboda rarrabewa, bainal khalaiqi, tsakanin halittu. Wa humilatil ardu, wa humilatil ardu, aka ɗaukaka ƙasa, wal jibalu, da duwatsu. Fadukkata dakkatan wahidatan, duwatsun nan da kake gani na duniya da ƙasan nan da kake gani na duniya, duk gaba ɗaya za a dandake su gaba ɗaya. Wani wuri Allah yana ce yawma na ɗuyi sama ka ɗagi sigel.
Za a naɗe sama, a naɗe ƙasa gaba ɗaya. Idan haka wannan rana ya faru, Allah ya ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Da rana an ga wannan rana, to waqi'a ta auku, ma'ana kiyama ya zo, qamatil qiyamatu. Gaba ɗaya dutsen duniya ya dandake ya zama ƙura, ƙasan ma duka an zare shi gaba ɗaya. Bayan wannan ya faru, wa shaqqati sama'u, sama za ta kyakkece. Sama ɗin nan tana ɗauke da nauyin mala'iku. Maki sallallahu alaihi yana cewa saboda yawan mala'ikun nan ba ka samun inda za ka sa goshi kai sujada a sama ba mala'ika a wurin. To wannan rana bayan ƙasa an dandake ta, kowane mala'ika saman da yake ƙasinsa za ta kece. Fahiya, ita saman, yau idan ranar nan za ta zama wahiyatun la'ifatun, rarrauna, ba kamar yanzu wanda take da ƙarfi tana riƙe da mala'ikun ba. Wannan za ta kece gaba ɗaya. Wal malaku, yani ma'al mala'ikatu, mala'iku duk za su zo ala arja'iha, bisa nahiyoyin da jawanibin sama, wato kewaye kowane janibi na sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum samaniyatun, mala'iku guda takwas suna ɗauke da al'arshin Ubangijinka fawqahum, a birbishin su, al mala'ikatul mazkurun yawma idhin, ranan nan, min al mala'ikati aw min sufufihim, ko daga sabubuwan safafensu, yawma idhin.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فيقول هاؤم اقرءوا كتابي فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
Na'am, yawma idhin, ranan nan, turaduna, ake bijirar da ku, lil hisabi, zuwa hisabi. La yakfa ko la takhafa minkum khafiyatun, wata abu mai buya bai buya da gare ku, mina sara'iri, na abin da yake ɓoye. Dama ranar lahira yau matublar sara'iru ne, ranar da ake tona asirin kowa. Amma man utiya kitabahu, amma duk wanda aka bashi littafinsa a wannan rana, bi yaminihi, da hannun damansa, fa yaqulu, yakan ce, khidaban li jama'atihi, yana zance da jama'ar salima surra bihi, saboda abin da aka faranta masa rai. Ha umqra'u kitabiya, jama'a ku kalli ga littafina. Tanaza fi ha umu wa iqra'u, ha umu qra'u kitabiya, ha umu kitabiya, iqra'u kitabiya, tanazu'i ne. An ce farkon wanda zai fara wannan karɓan takarda, in ji Annabi Muhammadu, sai na Umaru, shi zai fara karɓa. Suka ce, ya Rasulullahi, ina Abubakar? Ya ce, ina, ai mala'iku sun cafke shi, ya shige aljanna shi. Ashe yan kaga ana jiran ana maganan shiga aljanna a ba da takarda, shi ba shi takardan ake yi ba hisabin aka yi ba. Dan manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda aka yi masa hisabi ya shiga uku. A dai tarili a bijiro wannan takardan kenan, eh su ne, eh sun cika, shi kenan a wuce. Amma a ce me kai jiya, me kai yau, ya abu kaza, a ba za a shiga magana. To shi sai na Abubakar shi kan ya riga ya shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda fa yaqulu ha muqra'u kitabiya, ku karɓi, ku karanta littafi na. Wannan kenan, Allah ya samu a cikin su. Na inni zanantu, sai ce ni na yi yaƙini, zanna a cikin Alkur'ani ba zato ba ne. Ni na yi yaƙini tun da na so annabi, nabi annabi, na yi yaƙini anni mulaƙin hisabiya, zan gamu da hisabi na mai sauƙi, hisaban yasira. Duk wanda ya samu irin wannan takarda da hannun dama, to abin da zai faru gare shi, fa huwa fi aishatin radiya, zai zamo cikin rayuwa yardajjiya, marliyatin, abin yarda, fi jannatin, a gidan aljanna, aliya, maɗaukakiya. Ita aljanna wato a sama take, shi ko wuta a ƙasa yake. To shine ya ce fi jannatin aliya. Sannan kayan gidan aljannan nan qudufuha daniya, abin ɗasanta mai kusa da juna ne. Ma'ana qudufuha Duk wanda ya san yadda ake cin 'ya'yan kayan marmari, wani kayan marmarin za ka gan shi yana ƙasa-ƙasa ne, wani kayan marmarin sai an jefe shi da dutse ko an sa makata a ciro shi, wani kayan marmarin ya yi ƙasa-ƙasa. Allah ya ce a na 'yan aljanna ba haka, qudufuha daniya, abin ɗasanta yana kusa, ba na in automatic ne. In ka kwanta 'ya'yan itacen sai zazzago daidai yadda kake, in kana son ka ɗiba ka ɗiba, in ka zauna sai ya ɗaga ya zai daidai kanka, in ka tashi tsaye haka nan. Shine Allah ce qudufuha daniya qaribatun yatanawalu al-qa'im wal qa'id, wanda yake tsaye zai iya ɗiba, wal qa'idu na zaune zai iya ɗiba, wal multaja'u da wanda yake kwance ma, kowa da kowa haka zai dan aljanna. Allah sa mu cikin aljanna. Allah zai ce kulu washrabu, ku ci ku sha, hani'an ay mutahanni'ina, kuna masu farin ciki, ba irin cin duniya ba. Wata rana an kaci kaci masiba, in ciki ya wuce inda yake masiba zawo ya faru. Idan ka ci wani abun kai kato, hawan jini ya faru ko ramewa. Allah ya ce mutahanni'ina, aljanna ba a bayan gida, ba a fitsari. Idan an ci an koshi, idan zai fita sai a yi zufa, zufan kuma almiski. Shi na Allah ce mutahanni'ina, sakamakon bima asalabtun, abin da kuka gabatar, fil ayyamil khaliya, a cikin kwanukan da suka wuce, almaliyati fid duniya, mai shuɗewa a cikin duniya. Wannan Allah yana tunatar da mu cewa rayuwar duniya a munasaban lahira kamar mafarki ne, domin rayuwar lahira bai da iyaka, bai da iyaka, har abada ne. Haka ji an ce khalidi ne ya fiha abadan. Rayuwar duniya da daɗin da wahalar duk yana da iyaka. In daɗi kake ji ma akwai ranar da zai ƙare, idan wahalan kake sha akwai ranar da zai ƙare. Shi yasa su ba suke cewa in banda mutum mahaukaci, me yasa ba za ka wahala na shekara 10 ka ji daɗin har abada ba? Ba ka ganin manomi wata 9 cikin wahala don ya ji daɗin wata 3? Duk inda manomi yake wata 9 wahala yake don neman jin daɗin wata 3. Wata 3 na ƙarewa daɗin ya ƙare, sai ya koma ya fara sharan gona, ya fara kai taki kamin ruwa ya sauka. Ruwa ya sauka wata 6 kullum yana kan hanya, kamin a gama girbi ne wata 9. To in dai har za ka sha wahalan wata 9 don ka ji daɗin wata 3, me yasa ba za ka yadda da wahalan duniya wanda za ka ji daɗin har abada ba? To Allah yana cewa su waɗanda ake ba su wannan jin daɗi su ci su sha, to sakamakon abin da suka gabatar ne ayyamul khaliya, kwanuka wanda suka shuɗe. Wannan kenan, Allah ya samu cikin su. Na ma manutiyan.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدري ما
Ma hisabi.
ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغني عني ماليه.
Wa amma man utiya kitabahu, akasin waɗannan, amma duk wanda aka bashi littafinsa bi shimalihi, da hannun hagu, a'udhu billahi, fa yaqulu, ya ce akasin wancan, ya laitani lam uta kitabiya. Can yana cewa ha umqra'u kitabiya, wannan ya ce wayyo kaina, da ba a bani littafi na ba, wala ma adari, ban san ma hisabiya, me hisabi na ba. Ya laita ha, kai canta, almautatu fi duniya, da ma a ce mutuwar duniya ba za a ƙara tashi ba, da ya fi mini, da ta zamo kanatil qariya, ita ce mai yankewa ga rayuwa na, bi an la uba asa, ba za a tashe ni ba. Ma a gane anni maliya, kuɗi na bai wadace ni ba. Domin duk wanda Allah ya ba kuɗi ɗayan biyu ne, ko dai ya yi aikin aljanna ko ya aikin wuta. Duk wanda yi Allah zai bashi, in aljannan ya saya Allah zai bashi. To a lokacin ne zai tuna cewa ashe wadatar banza na a duniya, ga abin da addu'a wadatan ya ja mini. Ka yi kuɗi ba ka yi makaranta ba, ba ka yi masallaci ba, ba ka yi sadaka ba, ba ka sada zumunci ba, ba ka ciyar ba, sai aikin banza kake yi gaba ɗaya. A ranar za ka ce wayo ni kaina, ashe kuɗin bai da wani amfani.
Halaka anni sultaniya, hujja da nike da shi ya kare. Ai hujjan masu kuɗi a duniya kuɗi ko? Hujjan shi kuɗi, me ba dai kuɗi ba ne zai ci a buge shi, ba dai kuɗi ne zai ba a gine shi, ba kuɗi zai ba a so kaza da sauransu. Allah ya ce zai yi nadama a wannan rana, ya ce yau ba ni da wani hujja, ba ni da ƙarfi. Ha'u da ya zo na kitabiya da hisabiya da maliya da sultaniya, asalinsa kitabi ne wa hisabi wa mali wa sultani. Sai aka kawo hayi aka ce kitabiya wa hisabiya wa maliya wa sultaniya lissakti, saboda kawai shi ne. Tasbutu waqafan, tana tabbata tsaye, wa waslan ittiba'an, don bi ga musaf lil imam wa naqal. Wa minhu, akwai daga wanda suke cikin qira'an ma man hazaba, wanda suka shafe ta waslan. To abin da zai faru a ba a cikin ga 'yan wutan nan da suke faɗa, Allah zai ce khuzuhu, ku kama shi. Khidabun li khazanati jahannama, ana magana da masu tsaron jahannama. Faquluhu ajmi'u yadayhi ila unuqihi, ku tara hannayensa zuwa wuya. Fil gulli, a cikin hukumi, summal jahima, sannan wutan jahima. Annar, wuta, almuhriqata, mai konawa, salluhu, ku shigar da shi.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم.
Wanda Allah zai ce masu kenan, ku shigar da shi, sun mafi silsilatin, sannan cikin sarƙa, zar'uha 70 zira'an, kamun ta zira'in ta zira'i 70, bi zira'il malaki, zira'in mala'ika, ba irin na mutane ba. Fasluku adkhilu, ku shigar da shi fiya ciki, ba da ikhlalihin nar, bayan shigar da shi wuta. Walam tamna ilfa min ta'alluqil fi'li, da ya ce fasluku nan fa'i bi hana ratayen fi'ili da zarafi mutaqaddim ba. Me ya jawo masa haka? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, ya kasance bai da ba da gaskiya da Allah mai girma. Anan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar kiyama za a yi wani abu, kamar yadda Ibn Majah ya ruwaito. An zo wajen hisabi, da aka zo wajen hisabi, ga masu kuɗi, ina ka samu wannan, ina ka tara wannan? Su ko fakirai sai zo su tsaya gefe ɗaya suna kallo, sai su ce ya Ubangijinmu, mu ne fakiran muhajirai zuwa ga manzon Allah. Me ya faɗa? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su fakirai kenan. Allah ya fifita mawadata a kanmu. Sai manzon Allah ya ce bari in ba ku bushara, ku yarda da wannan talaucin. Ba zan ba ku bishara ba, fakiran muminai ranar kiyama za su shiga aljanna kamin mawadata su shiga da rabin yini guda. Rabin yini, ba fa namu ba, na Allah. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Sai fakirai sun shiga aljanna sun zauna dafa an shekara 500, sannan a ce ina mawadata in an tsere wajen hisabi. Da wani kaulin idan sun zo an fara hisabi zai ce ya Ubangiji, to me yana mu na tsayuwan mu kuma a nan? Ka jarabce mu da talauci, mun yi haƙuri. Ka ba waɗansu mutane kuɗi da hujja da menene, mun yi haƙuri. Yau kuma ya za a tsare mala ce to ku wuce, ku wuce, ku je ku shiga aljanna kawai, ku ba ku da laifi. To amma ba ma son talauci, gwamma dai mu tsaya wajen hisabin kaɗan. Na walaisa lahu al-yawma hahuna wala yakhudhu. Sannan bayan rashin imani bai kwadaitarwa ala da'amil miskin, bisa ciyar da masakai. Wannan magana ne sababin da yake sa a shiga wuta, in ji Allah. La yu'minu billahi al-azim wala yakhuddu ala da'amil miskin. Wato sababi guda biyu kenan: rashin imani da Allah da rashin ciyar da miskinai, da rashin kwadaitar da waɗansu akan ciyar da miskinai. Wannan narko ne mai tsanani wajen Ubangiji. Ba shigan wutan abin da ya jawo shi kenan. Kaga wannan yana nuna cewa matukan kana da wadata, ka yi ƙoƙari ka ciyar da mutane ko ka kaɗaitar a ciyar da mutane.
Musamman a irin wannan lokaci da muke ciki, a irin wannan wata da ya gabato, sababi na shiga aljanna imani da Allah, ciyar da wanda ba da shi. Ba a ce ka je wajen tafsiri ka je kawai ba, a'a, in ka ji mai kai, in kana da abinci ya wuce na mutum biyu, mai da shi na mutum uku, ka ciyar. Allah subhanahu wata'ala yana son mai ciyarwa. Ko mata ka wadata ta, za ka samu lada, balle wanda bai da shi. To kaga sababi kenan guda biyu ya kamata a kauce masa: a bauta ma Allah, a ba da gaskiya da shi, a ciyar da miskinai, a ciyar da miskinai. Ciyar da miskinin nan ba wai sai kana da kuɗi sai na zama Alhaji wani ba. A'a, abincinka ya rage, ba wani. Ka yi abincin mutum uku, ka haɗa da wani. An taɓa samu a zamanin da Bani Isra'ila, wani mutum ya talauta, talaucin ya kai inda ya kai. Ya je wajen annabin lokacinsa, ya ce, "Annabin lokaci na, ka roƙa mini Allah ya bani wadata. Idan ya bani wadata zan yi abin da ya dace." Sai Allah ya ce annabin a gaya masa an karɓi addu'ansa, amma za a bashi wadata a raguwar rayuwansa rabi. Sauran rayuwan da zai yi a duniya, Allah zai ba shi wadata a rabin shi. Ma'ana in sauran shekara 10 ne, za a ba shi na shekara 5. To a kawo yanzu, in ya shekara 5 ya koma matsiyacin shi, ko zai haƙura in ya shekara 5 a ba shi wadatan na shekara 5 ɗin? Aka gaya mashi, shiru. Ya ce, "To mun dai sha wuya. Yanzu in mun karɓa muka kai kuma 10, 5 ɗin nan aka sake koma talauci, za mu koma gidan jiya. To ya za mu yi?" Ya ce abin yana buƙatar shawara. Sai ya je wajen matarsa ya ce, "Baiwan Allah, annabin Allah dai ya gaya mana Allah ya karɓi addu'an mu, amma rabi. Me kike gani, mu karɓo na shekara 5 yanzu? Idan 5 ya yi mu ƙara komawa talauci, ko a'a mu haƙura sai lokacin ya yi?" Sai ta ce, "Na sha wuya, a karɓo kawai." Ya ce, "Eh eh, ai mun riga mun saba da wannan." Ta ce, "Ba ruwanka, a karɓo, ni ba zan yadda ba." To ashe hikima take so ta yi masa. Da aka karɓo ana kawowa, ta ce, "To yanzu abin da za mu yi, da ni da kai, in za mu yi abinci, mu yi abincin mutum huɗu. Idan mun ƙoshi mu ba mutum biyu su ƙoshi. Don ran da za ka yi riga, ka yi riga guda huɗu, da nawa da naka, biyu na sadaka. Kai duk abin da za mu yi dai mu ba wasu kaman shi." Ai da aka kashe shekara rabin ya, sai Allah ya ce a gaya wa shi, annabi gaya masa mai godiya ne, an cika masa sauran shekaru. Ma na kasa malumin sadakatin, dukiya bai taba karewa saboda sadaka ba. Shaidan ne kawai yake yin maka, ya kuma shaidan alfaqara. Kullum in zaka bayar ce shaidan ce zaka talauce, zaka talauce. A'a, kar ka yadda da wannan mugun shawara ne na shaidan. Ka bayar, hadisi ma yana ce la tuƙi fatuka alaika, kar ka tsuke bakin aljihunka, Allah ya tsuke masa nasa. Saboda haka a yi ƙoƙari musamman a cikin wannan watan Ramalana a ciyar da al'umma. Ana cikin wani hali, a ciyar da mutane, a ciyar da mutane. Duk wanda ya ciyar Allah zai bashi. Ga kuma sababi na shiga aljanna. La falaysa lahu al-yawma ha huna hamimu. Allah ya ce shi wanda ya shiga wutan nan baya da wani makusanci qaribun yantafa bihi, wanda zai amfana da shi a yau. Wala damun, bai da abinci. Waɗancan abincin su an ce kuduwa daniya, shi ba ma daniyan ba, abincin ma mai kyau ya samu. Ba su da abinci illa min gislinin, sai dai daga surkamikin wutan yan wuta, kamar ruwan ciwo, ruwan gasawan yan wutan nan yake gangarowa ya zo wajen shi. Au shajarun, koko wani kaulin wani itace ne gislin. La ya kuluhu, ba mai cin wannan itace illa alkhadiuna, sai masu kuskure, alkafiruna, kafirai. Fala uqsimu.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Fala uqsimu bima tubsirun. Allah ce ina rantsuwa Da inda la uqsimu ya zo, la za'ida ne. Ina rantsuwa bima tubsiruna, da abin da kuke gani, min al makhluqati, daga ababen halitta. Don Allah subhanahu wata'ala, in kana so ka san shi, ka duba. Masu tauhidi suna cewa fanzur ila nafsika tumman taqili lil alamil ulwi summa sufli. Ka dubi kanka tukunna, haka nike daga babu ne, da na zo duniya haka nike, tun ina jinjiri na faru, na kai kaza, na kai kaza, na kai kaza. Ka dubi makhluqat irinka, ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka dubi ruwa. Allah ya ce to na rantse da abin da kuke gani na halitta, wa ma la tubsiruna, da abin da ba kwa gani, min ha, daga cikin ta, aibi kulli mahalukin. Innahu, shi wannan alqur'ani, la qawlu rasulin, wallahi zancen manzo ne, karimin, mai girma. Ai qala ku risalatan anillah, ya faɗe shi risala ne daga manzanci. Wa ma huwa bi qawli sha'irin, alqur'ani ba zancen mawaki ba ne. Kalilan, kankani ne ma ƙwarai, tuminuna, kuke ba da gaskiya, ma'ana ba ku ba da gaskiya sai kaɗan. Wala bi qawli kahinin, ba zancen boka ba ne. Kalilan, kankani ne ma ta zakuru na kuke wasuwa. An ce wannan aya yana daga cikin ayoyin da ya jawo na Umaru shiga musulunci. Kamin ya shiga din, wato yana yawo ne a cikin garuruwan Makka, sai ji annabi yana sallah da daddare, sai ya ji muryar annabi sai na cewa ya alaita sheri kai ce waƙa na ma da Muhammadu, wani abin da yake faɗa waƙa ne. Kamar annabi ya ji, sai ce ma ko bi kauli sha'irin, sai ce ya ji ne wa ma huwa bi kauli sha'irin, ce kai wannan ma bokanci ne. Ya ce wala bi kauli kahinin kalil, ya ce kai anya. Yana wucewa ne abin da yake faɗi kawai annabi sai ya maida mashi cikin alkur'ani. Wannan ya fara jan hankalinsa kamin lokacin da aka samu musulmai mutum 39, annabi yana neman cikon 40 kwakwara. Ya yi ta addu'a, Allah ka buwa yadda musuluncin nan da ɗayan mutum biyu a garin nan, ko Umaru ko Abu Jahal. Allah ya karɓi addu'a kan sai na Umar, wanda ya shigo shiga cikin musulunci. Na'am. Ma wa ma za'idatu mu'akkidatun da ya ce ma tazkuruna ma tu'minuna, ma za'ida ne mai ƙarfafa, ma'ana annahum amanu bi ashiya'a, sun ba da gaskiya da abubuwa siratan sassauka, wa tazakkaruwa, suka ambace ta, mimma ute bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga abin da aka ba annabi, don sun ba da gaskiya da sashi min alkhairi, na cewa ayi alkhairi, sun ce sun yarda da wannan. Wasilati, sada zumunci, sun yarda da wannan. Wal afafi, da kamewa, falam tuguni anhum shay'an, mata wadatar da su komai ba. Bal huwa, shi alqur'anin nan, tanzilun, saukarwa ne, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Walau taqawwala alaina ba'al laqawil, da annabi ya faɗi waɗin ya ƙagi wasu maganganu, ay nabiyyu alaina akan mubalil aqawil, sashin maganganu, bi an qala anna ma lam naqulhu, ma'ana ya ƙagi wani abu abin da ba mu muka faɗa ba, in ji Allah. La khazna minhu, da mun kama annabi, iqaban bil yamin, da hannun dama. Hannun daman Allah shine kudura da kuwa. Da mun kama shi da ƙarfin mu da kuduran mu. Summa laqatta'na, sannan da mun yanke, minhu, da gare shi, alwatin ya dal qalbi, maratayin zuciya. Wa huwa irqun, wani jijiya ne shi watin ɗin nan, muttasilun bihi, wanda yake sade da zuciya. Idan qaza, idan ya yanke, ma ta sahibuhu, ma abocinsu sai ya mutu.
وما منكم من أحد عنه عاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Na laqadna min yamin thumma laqadna min watin ba ma minkum min ahadin, ba wani mutum ɗaya daga cikinku. Uwa ismu ma wa min ɗin za'idatu litakidin nafi, wa minkum halun min ahadin hajizina mani'ina, masu hani anhu gabarinsa. Shi dalilin saukan ayan da wato waɗansu mutane ne suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Antakiya, wanda annabi Musa ya je garin da annabi Haliru ya nemi A ba su abinci suka ki, inda Alkur'ani ke ce fa abau an yulayyifuhuma. Da ayan ta sauka sai suka zo wajen Annabi da kuɗi, su mutanen Antakiya ɗin suka ce, ya Rasulallahi, muna roƙon ka cire ɗigo ɗaya. Fa abau an yulayyifuhuma, ka cire ɗa'a. Fa abau ɗin nan ka ce fa'atau, wai Annabi ya canza cewa sun ƙi su ciyar da Musa da Haliru. Annabi, ka cire ɗigon nan na baka mai da tita. Fa'atau an yudayyifuhuma, suka zo don su ciyar da su. Kar ka ce sun ƙi ciyarwa, sun ƙi ciyar da su. Ga manzo Allah, ka canza mana wannan ɗigon saboda kar garin mu ya samu aibi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi. Allah ce ka gaya masu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba ni iya canzawa da wannan digon, haka Allah ya kawo shi, Allah kuma zai bar shi haka. Shine Allah ke cewa da Annabi yana mana canji, yana mana canjin abin da muka kawo do abin shi ma din ga abin da za mu kama shi da shi. Na'am. Inna alquran, alqur'anin nan la tazkiratun, wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wa inna lana'lamu, haqiqa mu mun sani, anna minkum, a cikin ku, ayyuhan nas, ya ku mutane, mukazzibina, masu karyatawa da alqur'ani, wal musaddiqina, da masu gaskatawa. Wa innahu alqur'ani, shi alqur'anin nan, la khasratun, nadama ne, alal kafirin, bisa kafirai. Idza ra'aw sawabal musaddiqina, da nan da za su ga sakamakon ba su gaskatawa, wa iqaba, da hukuman ba su karyatawa. Wa innahu, shi alqur'ani, alhaqqul yaqin, wallahi haƙi ne na yaqini, wato gaskiya ne na yaqini, lil yaqinil haqq. Fasabbih, nazzih, tsarkake, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, al'azim, mai girma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda muka karanta muka dace, Allah ya ba mu ladansa. Muna jawo hankalin al'umma ga wata ya zo mai alfarma, wata mai albarka, wata mai ɗimbin alkhairi, watan karɓan addu'a, watan rahama, watan gafara. Kowa ya san abin da halin ƙasan nan yake ciki, musamman arewacinmu, musamman musulmanmu, musamman ƙasar Zazzau da Najeriya baki ɗaya. Babu mai tsare mu sai Allah. Kar mu ruɗi kanmu mu ce muna jiran wani ya tsare mu. Allah shi ne mai iya tsare mutane. Allah shi ne mai iya tsare mutane, kuma Allah ya kamata mu koma gare shi mai ta addu'a, mai ta addu'a, mai ta addu'a. Istighfari a yawaita, istighfari a yawaita, sabon mu ne yayi yawa. Allah subhanahu wata'ala bai kawo azaba sai laifin jama'a sun yawa. To laifi da sabon Allah ko ina iri iri. In ba don Annabi, annabin rahama ne ba, abubuwan da al'ummomin da suka yi aka halakar da su ba wadda aka rage. Liwaɗi ne, tauye mudu ne, ƙarya ne, kashe mutane ne, sata ne, har abin da ma baka sani ba bai haɗuwa, bai faɗuwa. To amma Allah yana barin wasu don wasu. In ba don masu istighfari ba, da ba mu san inda za mu kai ba. Dama tun zo makkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim, ba zan kawo azaba ba matukan kana cikin su. Annabi ya tsorata ya ce Allah, bayan ba ni zaka kawo azaba? Ya ce ma kana Allahu mu'azzibahum wa yastaghfirun. To mu koma mu ta neman gafaran Allah, a yawaita karatun Alqur'ani, a yawaita sadaka, a yawaita addu'a a masallatai. Ba wai a'a sai an kira ka an ce ga kuɗi ka yi addu'a ba, ai ƙasar ka ne, kana nan a zaune. Idan abu ya tsanani za ka ga abin da yake faruwa da 'yan uwanmu yanzu daga ƙauyuka ana guduwa ana shigowa gari. Mutum ya bar masaukinsu, ya bar inda aka haife shi, ya bar inda ya rayu, ba noma, an ƙona kayan noman, ya gudo yana neman mafaka. Allah tsare mu da irin waɗannan. Saboda haka jama'a, a koma ga Allah, a koma ga Allah, a koma ga Allah. Kana mu ce shugabanni, shugabanni, mu ne muka karkace, Allah ya kawo karkatattu. Mu ne muka karkace, Allah ya kawo karkatattun. A zamanin Hajjaji ibn Yusuf, Hajjaji dan Yusuf wani mutum ne azzalimi wanda yake kusa da sahabbai, amma ya kama mutane yana dukansu.
Har akwai sahabin manzon Allah Abdullahi ibn Zubair, ya ce a kamo shi zai mai duka, da ya zo wurin shi ya ce baka isa ka yi mun duka ba. Ya ce saboda mene? Ya ce annabi ya gaya min wani addu'a in na karanta da safe ma mai iya cuta ta, da yamma ma ba mai iya cuta na, yau na karanta baka isa ba. Yayye ya cutar da shi ya gagara, ya ce to ka ya mun addu'a, ya ce in kana da rai ma an kya koya ma wani dan kar ka ji. Sai aka ce mashi me yasa baka adalci? Ka riski zamanin sai na Umar ibn al-Aziz, ya ce aho tabazzuru tabazzuru, ni irin ku ne? Ai irin wancan mutanen dole yayi adalci, ku kuma tsinannu iri na ni ma tsinanne irin ku. Saboda haka abun daga gare mu ne. Wa an law istaqamu ala tariqati la askaina, mu ma mu gyara, mu tuba, mu yi istighfari, mu yi salati, yamu yamu ba mu zauna lafiya ba. Zargin wannan, aibata wannan, mutum ya yi riga ka ce ina ya samu, ƙarya iri iri. Mutum ya zauna ya ce ai wani yana cikin kungiyan kaza, wani yana cikin, me ya kai ka? Ka roki Allah ya baka mana. Saboda haka watan azumi dai watan ganima ne. Ganima shine ka koma ga Allah, ai istighfari, ai salati, ai karatun alkur'ani, ai sadaka, masu shi su bayar, masu shi su bayar. Wallahi in ku ba ku bayarwa Allah zai a karbo, a karɓa da tsiya. Ah, to in maka bayar ba a kama ka kama da miliyoyi, da ka ba da miliyan 1 ko duk garin nan sai an gode maka. Saboda haka wallahi su gyara bayar wanda ba a yin nan shi Allah ya sa yake karɓo. Wallahi da mutum yana zakka yadda ya kamata haka ba zai faru gare shi ba. Ka tsare haƙƙin Allah, Allah ya taba ka ba zai yi ba. Saboda haka a koma gaskiya, a riƙe gaskiya, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Duniyan ta zo ƙarshe ne, shi yasa kake ganin rikici rikicin iri, kowane ƙasa da irin nasa, mu irin namu kenan. Wannan fitinan kenan, muna gidajenmu amma cikin rashin kwanciyar hankali. Da ka ji motsi a gida hankalin kai tashi, barayin anguwa ƙananan yara sun dame ka. Saboda haka mu koma ga Allah dai, mu yi ta addu'a, kuma kowa ya kula da yaransa, kowa ya kula da yaransa. Duk sanda kaga yaro yana kashe kuɗi fiye da hankalin ka tuhume shi, ka tuhume shi. Ba so ba ne ka bar yaron ka duk abin da yara ne da sauransu, wata ran zai halaka ka. Saboda haka ka lura da yaranka, ka lura da waye abokinsa, da waye yake zama, da waye yake tafiya. Yanzu ba komai za a iya yi a kan kuɗi. Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye. Kuma ga azumi yana fuskanto mu, Allah ya ba mu lafiya, kowa ya ƙoƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qama ramalana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ramalana ya zo ya wuce ba Allah bai gafarta masa ba, yafi kowa hasara. To Allah ya saka mai hasara. Ga sakonnin masu martaba, mai martaba da suka shigo don su wakilce shi wajen budewa, Allah saka masa da alkhairi. Ga garkuwan malamai, ga dan gori banzazzau
Maganar rintan wata.
zai jawabi na bismillah.
Rintan wata, rintan wata. Maganar rintan wata.